Ɗan waye, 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 ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Anti, wannan ba halayyar ki bace. Ɓoye gaskiya da bin bayan ƙarya? Ban san ki da haka ba. Kin san dai Fatima ta yi laifi. Amma kika goyi bayan ta. Bai kamata ki rufe idonki ba akan abin da kika fahimta.
Wai kai duk wannan hayaniyar da kake ka ji daga bakinta ko daga bakin yaron cewar abin da ya faru gaske ne, ko kai ka san gaibu ne da kake faɗin haka?
Anti Saude, in dai ba za ki faɗi gaskiya ba, to zaman ki a nan a matsayin ki na yaya ba shi da amfani. Kamata ya a ce kin banni da ita. Ta gaya min dalilin da ya sa ta aikata min wannan ƙasƙancin.
Ok, yanzu na gane manufarka. Kana nufin in barka kai ta dukanta har sai ta amsa laifin da ba ita ta aikata ba saboda kai baƙin azzalumi ne. To wannan ne wallahi baka isa ba. Kuma wallahi, wallahi wannan dukan da ka mata, sai ka san tana da gata har yanzu. Wallahi baka daki banza ba. Banda ma tsabagen kai butuli ne, har ka yi wa Fatima wannan abin da ka mata duk irin gwagwarmayar da ta sha a kanka.
Ok. Kenan faɗin gaskiya ya zama butulci kenan? To in dai haka butulci ne, na yadda ni butuli ne. Don ko babu yadda za a yi ina gani matata ta dinga aikata ba daidai ba kuma in sa mata ido in rabu da ita. Ba zan jure haka ba. Kuma batun kowane mataki a kamarin da na yi wa matata, ina jiran kowane irin mataki. Wallahi wuyana zai iya ɗauka, anti. Wani ƙalubale ne ban gani ba a rayuwata akan Fatima? Babu ƙalubalen da ban gani ba. Don haka ina sauraron ki. Don haka wannan barazanar taku ba za ta sani na ji tsoro ba ko na yi gezau. Don haka ina sauraron ku. Fatima ce ga ta nan. Idan za ku bata ta zauna lafiya da ni mijinta, ku bata. Idan kuma ba za ku iya ba, ga ta nan. Kuna ganin gazawata a kan rayuwarta, sai ku yanke hukuncin da ya dace da ni. A shirye nake da na ɗauki kowane irin hukunci a kanta.
Kamis, me kake nufi akan wannan furucin da kai a kaina?
Auke baki gane me yake nufi ba? To tun da baki gane ba ni bari in sanar da ke. Kamis yana so ya gasgata miki kalmar nan da ake faɗa. Duk wacce ta mai da namiji uba za ta mutu marainiya, sannan kuma shi namiji ba ɗan goyo ba ne ba. Domin kuwa duk irin sadaukarwar da kika yi a gare shi yau ya nuna miki ya shirya rabuwa da ke. Dama na san haka za ta faru, amma ba komai yau za mu nuna masa akwai bambanci tsakanin soyayyar da yake miki da wacce muke miki a gare ki. Domin kuwa za mu karɓe ki cikin ƙauna da kulawa, domin wanda kika ɗauka a matsayin masoyi ya guje ki, kin ga wannan ya zame miki darasi, don haka sai ki wuce ki ɗauko mayafinki mu tafi.
Ce haka ba fa haka Kamis yake nufi ba. Wallahi na sani cikin fushi.
Dalla malama imin shiru. A waƙa soyayya ta rufe miki ido, to ai ban sani ba.
A anti, dan Allah kar ki fushi da ni. Wallahi ina son mijina. Ba zan iya rayuwa ba shi ba. Kai wannan saɓani ne, kuma a dukkanin zamantakewa ana yin haka. Ki yi haƙuri. Ki tafi, za mu sasanta kanmu.
Kamis, ka samu dukkan dama akan Fatima. Kamis, ko kashe ka Fatima kai hakan kaga yafi maka, ko ka kashe ta ko ka bar ta a raye. Ka kaddara Fatima ƴar kace, in aka mata abin da kake mata wallahi ba za ka ji daɗi ba. Ke kuma tun da kin zaɓi zama da shi, shikenan ki zauna. Kin ga tafiya ta.
A anti, dan Allah ki tsaya anti. Anti, dan Allah ki tsaya. Anti, ki tsaya.
Biyo mana nan da surprise.
Maisa. Maisa. Ruma, ina son magana da ke.
Ina jin ka yaya.
Dan Allah taimako ɗaya nake so ki min. Kin san ki ƴar uwata ce ta jini. Dan Allah taimako ɗaya nake so ki min. Na san ba za ki so rushewar farin ciki na ba.
Haka ne yaya.
To taimako ɗaya za ki min dan ganin farin ciki na ya ɗore. Idan baki haka ba, wallahi Ruma za ki ba da gudunmuwa wajen faɗawa haɗarin rayuwa wanda zan rasa farin ciki na har abada. Dan Allah abin da nake so da ke shi ne, idan kin je gida yanzu, ba na buƙatar ki gaya wa mama cewar ga abin da yake faruwa da Khalifa, abin da Fatima ta aikata. Ba don komai ba saboda kin riga kin san cewar rayuwata ba za ta yiwu ba ba tare da Fatima ba. Dan Allah ki wannan taimakon, idan kin je gida kada ki sanar da Umma. Kin riga kin san idan mama ta san cewar Fatima ta aikata wannan abin, za ta yi duk yanda za ta bi da yanda za ta yi da ni daga ta raba aurena da Fatima. Kuma yanzu na riga na yi wa mama dabarar cewar Khalifa ɓataye, na samo shi ne a police station. Dan Allah Ruma, dan Allah Ruma, kada ki sanar da ita wani abu akan haka.
Shikenan ba komai.
Kin ɗauka min alƙawari?
Ka san idan ba zan yi ba ai ba zan ce maka zan yi ba.
Shikenan, na gode ƙanwata.
Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya.
Fatima!
Uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya, da Allah ajabi cikin wanga rayuwa.
Fatima!
Ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Fatima! Fatima! Fatima, ban san wace irin kalma zan yi amfani da ita ba wajen baki haƙuri.
Ɗan waye.
Amma dai na san tsakanin Fatima da Kamis sai Allah. Kalma ɗaya tak, ina mai baki haƙuri. Don Allah.
Ƙarfe 10 na safe ki je restaurant ɗin bayan school ɗinmu da 50,000, zan aiko wanda zai karɓa. Idan kika wuce ƙarfe 10 ki shirya bom ɗin da zan tayar miki zuwa ƙarfe 11 na safiyar gobe.
Me haɗin ki da Jidda? Ta kira ki take tambayar ki naira 50,000. Wai kuma daɗin daɗan? Wai ki ɗauki kuɗin ki kai mata restaurants, wai za ta karɓa. Samun ta da cewar ke mata aure ce?
Ɗaga mun waya kai?
Idan na ɗaga wayar ki laifi ne?
A'a, ba haka nake nufi ba.
Baki bani amsar tambayata ba. Kuɗin me take tambayar ki? Naira 50,000.
A'a, dama ba wani abu ba ne. Dama akan sadakar 40 ɗin mahaifinta ne. Shi ne take faɗa min ba su da kuɗin da za su yi abin yin sadaka. Shi ne ta ce min idan ina da dama in taimaka za ta aiko ƙaninta ya karɓa. To ta yi wa ƙanin nata kwatance bai gane ba, shi ne ta ce in kai mata can.
Ok. Kuma shine har take cewa
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin Ɗan Waye.